أكبر، الله أكبر، وسبحان الله كثيرا، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلوا على النبي الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبني فواحش ما ظهر منها وما بطن. ربنا لا تجعلنا في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الحمد لله رب العالمين.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, sallu ala nabiyil karim. Duk lokacin da aka addu'a, kai mai wanda ake ma addu'a sai ka buɗe bakinka, ka daga hannu ka roƙa ka ce amin, kai ka kama surutu. Annabi yana cewa idan aka zo ana addu'a, mai ɗumi ya yi ɗumi, mala'iku sun lulluɓe mu. Dama wurin karatu idan aka zo ana ambaton Allah, ana ambaton manzo Allah, mala'iku a tare da waɗannan mutanen. To a lokacin da kana ɗumi, mala'iku sai su tashi daga kanmu. Saboda haka ya jama'atul muslimina, da muka zo wannan taro, don Allah don Annabi kada yadda mu ɓata gobe. Ai shiru a saurara, ai shiru a saurara.
Sai jawabin maraba daga bakin Malama Shafa'atu. Malama Shafa'atu. Sai jawabin maraba daga bakin Malama Shafa'atu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokacin. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi ne namu guda nawa ne? Yara nawa ne? Yara nawa ne masu ko? 15 ko? To alhamdulillah, al'ummar musulmi mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna yi muku fatan alkhairi, kuma muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya ba ku ikon kuka halarto wannan wuri. Idan muka diba dama da lokaci da lafiyar da Allah ya bamu, kada mu bari mu yi wasa da ita. Saboda a wannan lokaci in muka diba wasu a kwance asibiti, wasu a gidaje, ba su ma san inda kansu yake ba. Don haka mu gode ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu iko muka yi tattaki muka zo nan wurin sabkan Alƙur'ani mai girma, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya albarkaci wannan sabka mai albarka. Kuma inuwan nan da Allah subhanahu wataala ya ce wa yawma la zilla illa zillahu, ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa, Ubangiji Allah ya sanya mu a cikin ta. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala, kuma muna roƙo Allah subhanahu wataala ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الحمد لله، الحمد لله الذي من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله رب العزة والجبروت. على كل حال، a yi shiru a saurara. Malama ta zo ta yi muna nasifa, ta yi maraba da baƙi ɗalibai, ba ku ce mata masha Allahu ba. To ina fata ni dai ba da ni ba. Malaman mu ga sunan da annan, ina fatar to duk wanda ya gama sai ku yaba sosai sosai, kuna ji.
Alhamdulillah, kamar yadda muka sani, mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan wurin domin sabka Alƙur'ani mai girma ga ɗalibai 15, wanda yake makaranta ta samu ɗimbin tarihi kuma makaranta ta ci gaba sosai. Daga cikin ci gaba, an sutu mai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru. Makaranta ta samu ci gaba sosai. Kamar yadda muka sani, sabka ta farin an yi sabka da ɗalibai bakwai. Aka koma sabka, aka yi sabka da ɗalibai takwas. Aka koma sabka, aka koma sabka kuma da ɗaliban takwas. To yanzu shekara ta kawo, Allah ya gwadi mana an yi sabka da ɗalibai 15. Saboda haka muna fatan, muna roƙon Allah, sanadiyyar wannan karatun Ubangiji Allah ka haɗa mu aljanna Firdaus. Sanadiyyar wannan karatun, wayanda suka bada wurin su ana karatu, ya Allah ka biya musu buƙatocin su na alkhairi. Allah, duk masu taimakawa ta ɓangaren addini, Ubangiji Allah ka taimake su. Ya Allah, ya kowa ya zo wannan taron, ya Allah ka neshe mu gida lafiya. Allah Ubangiji ka ba mu albarkacin wannan Qur'ani. Ya Allah ka yi mana sauƙin fitar rayuwa. Ya Allah ka yi mana sauƙin fitar rayuwa. Ya Allah Ubangiji ka ba mu cika da imani. Ya Allah, waɗannan ɗalibai, ya Ubangiji ka sa sun yi mai albarka. Ya Allah ka ba su albarkar wannan Alƙur'ani. Iyayensu da suka yi ɗauɗauniya da suwa suka kai sun yi sabka, ya Ubangiji Allah ka biya su. Ya Allah ka taimake mu, ka taimaki al'umma annabi kan Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Abu na gaba, karatu Alƙur'ani za a yi, natsuwa aka so. Natsuwa ake so duk lokacin wa iza qara'atul Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Saboda haka kowa ya tabbatar da ya natsu, banda surutu, ka yi shiru ku mai da hankali.
Masha Allah. Sai karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Malam Naziru Haruna. Malam Naziru Haruna. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي القربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. إنه بكل شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في الساعة العسرة من بعد ما كاد بهم لرؤوف رحيم. صدق الله العظيم.
Sai karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Malama Sumayya Muhammad. Malama Sumayya Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن عاف من مؤسد أو إثم فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله.
Muna godiya malama.
Kai, tashi da
Sai karatun hadisi daga bakin Malama Hauwa'u Muhammad. Malama Hauwa'u.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث. وعن عثمان عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يشفع يوم القيامة ثلاثة: الأنبياء ثم العلماء ثم الشهداء. رواه ابن ماجه. وعن أمامة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فضل العالم على عابد كفضلي على أدناكم. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى نملة في وترى وأكثروا لا يصلون على معلم الناس خيرا. رواه الترمذي. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به يفقهه في الدين. رواه الشيخان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فوالله لعلي لأن علي الله رجلا خيرا لكم من عمر النعم. رواه الشيخان. وقال وعن انس بن مالك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم، وهو طلب العلم عند غيره كمقلب الخنزير وزرع ولؤلؤ وثاني.
رواه ابن ماجه. وعن أبي بكر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من أوتي القرآن فرأى إن أحد أوتي من الدنيا أفضل مما أوتي وقد صغيرا عظيما وأعظم الصغيرة. رواه البيهقي. صدق الله.
Sai fassarar hadisi daga bakin Malama Fatima Abdul.
Da suna Allah mai rahama mai jinƙai. Fassarar hadisi. An karɓo daga Usmanu daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Annabi Muhammad yana cewa zan yi ceto ranar alkiyama mutum uku, daga cikinsu akwai annabawa, sa'annan malamai, sa'annan shahidai. Ibn Majah ya rawaito shi. An karɓo daga Umamatu, Allah ya yarda da shi, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa falalan malami akan mai bauta kamar falala ta ce akan makusanta. Sa'annan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa hakika Allah da mala'ikunsa da mutanen sama da mutanen ƙasa, hatta da tururuwa da ke cikin rami suna addu'a akan mai sanar da mutane alkhairi. Tirmidhi ya rawaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wanda Allah yake nufi da alkhairi zai sanya shi a cikin addininsa. Shaykhani ya rawaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa sahabi Sali, na rantse da Allah, Allah ya shirya da mutum guda ya sa alkhairi a gare ka, da ba ka dadda da ba ka na ni'ima. Buhari da Muslim ne suka rawaito shi. An karɓo daga Anas dan Malik, Allah ya yarda da shi, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa nema ilimi farilla ne da kowane musulmi. Ka zo nema ilimi da wanda ba ma'abocinsa ba, sakar bara sai hadiya da dirhami da lu'ulu'u da zinari. Ibn Majah ya rawaito shi. An karɓo daga Abubakar, Allah ya yarda da shi, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wanda aka ba Alƙur'ani ya ga mutum guda an ba shi wani abu daga duniya. Mafi bisa abin da aka ba shi hakika ya girmama da ƙarami ya karanta da babba. Bai haƙi ya rawaito shi. Sadaqallahu alazim.
Sallu ala nabiyil karim. Don Allah, don Annabi ku yi shiru, don ni. Don Allah, don Annabi ku yi shiru, don Allah ku yi shiru, ku ba mu haɗin kai, lokaci na tafiya. Masu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su yi shiru. Don Allah, don Annabi ku yi shiru.
An gama kowa da Allah.
Wai ke baki da wurin zama?
Sai karatun huɗuba daga bakin Malama Hafsat Muhammad Mansur. Hafsat Muhammad Mansur.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الناس، أيها الناس، أيها الناس، إن الله فرض العلم كما فرض الصلاة والصيام والزكاة، كما فرض الله تعالى في حديث القدس: تعرفوني قبل أن تعبدوني، فإن لم تعرفوني فقد تعبدوني. كل مسلم أول من وجب عليه أن يطلب العلم فأقام الصلاة والزكاة والصلاة. فينبغي لكل مسلم أن يطلب العلم من غير العين، فأقام الصلاة والصيام والزكاة، كما قال الله تعالى في القرآن الكريم: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. فقال الله تعالى: ولقد آتيناك سبعا من لا تمدن على إلا متعنا به أزواجا منهم. وقال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال الله تعالى: هل يستوي الذين إنما أنت الذين أوتوا العلم درجات. وقال الله تعالى: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. صدق الله العظيم.
Masha Allah. Sai fassarar hutuba daga bakin Malama Aisha Umar. Ku zazzauna na can baya don Allah, ku zazzauna. Ku zazzauna ku yi shiru don Allah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, fassarar huɗuba. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, Ubangijin talikai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu da alayensa da sahabbansa baki ɗaya, da duk har zuwa ranar alƙiyama. Bayan haka, a yi kyawawan zance maganar Allah, a yi mafi shirya shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mafi sharrin al'amari ƙagunsa. Don abin da ake ƙagawa biɗa ce, hakika kowace biɗa ɓata ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya ku mutane, ya ku mutane, ya ku mutane. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, hakika na farlanta ilimi kamar yadda na farlanta sallah da azumi, kuma na yi umarni da a neme shi. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ke cewa a cikin Alƙur'ani nan sa mai girma. Allah ya shaida, hakika ba wanda ya cancanta a bauta masa sai shi kaɗai, mala'iku da ma'abuta ilimi da suka tsaya da gaskiya. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, hakika mun baka ɗaya daga cikin bakwai da Alƙur'ani mai girma. Kada idanuwanka su rufe zuwa ga abin da mun baka wajen daga mata gare su. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, Allah ya ɗaukar da waɗanda suka yi imani daga cikin ku, da waɗanda aka ɗaukaka ga ilimi daraja. Allah maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'anin sa mai girma, hakika waɗanda ke jin tsoron Allah daga cikin ku su ne malamai. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, hakika waɗanda suka sani suna daidai da waɗanda ba su sani ba. Wassalamu alaikum.
Masha Allah. Sai muƙabalar Larabci daga bakin ɗaliban makaranta Usman Ahmad, Maryam Abubakar. Usman Ahmad, Maryam Abubakar.
Guda, a raba guda guda. Suna yi gaba ɗaya ko?
Su ku yi shiru ku saurara muƙabalar Larabci tsakanin yaro da yarinya minti 3 ko 5.
Alaikum salam.
ما اسمك يا ولد؟
اسمي عثمان.
ابن من؟
آدم. ما اسمك يا بنت؟
اسمي مريم.
ابنة من؟
أبو بكر. يا ولد، في أي ولاية أنت؟
أنا في ولاية سوكوتو.
أي حارة تسكن يا ولد؟
أي
المدرسة تتعلم يا ولد؟ يا ولد، لماذا يحب العربية؟
أنا أحب العربية لقول النبي صلى الله عليه وسلم: أحب العربية لكرامة.
Abba.
كل
Abba, komi ita. Aisha.
يا ولد، ماذا تفعل بعد المدرسة؟
بعد المدرسة أرجع إلى البيت وآكل الطعام وأغتسل وأتوضأ وأصلي، ثم أرجع إلى البيت وألعب مع أولادي في جانب الكرة وذلك على الدراجة. أرجع إلى البيت وأعود له وأقرأ القرآن وأجي يرجع إلى آخر المسلمين وأحب أن أراني أقرأ قبل أن أنام.
بارك الله فيك يا ولد.
وأنت يا
Bari ka ki taɓa.
Ku saurara don Allah, ku saurara don Allah. Kowa ya saurara. Sai nasiha zuwa ga iyayen yara daga bakin Malam Uzaifa Shehu. Uzaifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nasifa ta zuwa ga iyayen yara, muna godiya ga Allah da ya haɗa mu wannan wuri domin ta ƴan uwanmu mun sauka Alƙur'ani mai girma, wanda Allah yake cewa duk wanda ya sauƙi Alƙur'ani, ranar da ya sauƙi Alƙur'ani, mala'iku 70,000 ne ke masa addu'a da shi da iyayensa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa babu wani abu da ke maganin baƙin ciki face Alƙur'ani. To ta wace hanya ce za mu sani? Ta hanyar zuwa makaranta. Saboda haka iyayen yara, ku dage ta ƴaƴanku makaranta domin al'umma ta amfana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa duk wanda ya fita neman ilimi, Allah zai sauƙaƙa masa hanyar shiga aljanna. Neman ilimi farilla ne ga kowane musulmi, saboda haka iyayen yara, ku rage ta ƴaƴanku makaranta domin mu koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wassalamu alaikum.
Sai ci gaban nasiha zuwa ga iyayen yara daga bakin Malama Zainab Ahmad.
Kuma Annabi ya umarce mu da mu nemi ilimi kamar yadda Allah ya farlanta shi. Sa'annan ya kamata mu girmamar da malamanmu kamar yadda Annabi yake cewa ku girmamar da malamai, hakika malamai magada annabawa ne, wanda ya girmama su hakika ya girmama Allah da manzon Allah. Kamar yadda wani malami yake cewa inna mu'allimun wa ɗabibu kilahuma la yamsani idza huma lam yukarrima fa da'ika inda fauta ɗabibuwa wa ana ridana fa inda auta mu'allima. Yake cewa hakika malami da likita dukkanin su ba su tarayya idan sun kasance ba a girmama su ba. Kamar hakika malami da likita ba su tarayya idan sun kasance ba a girmama su ba. Kai mai ciwo, ka yi haƙuri da ciwon ka idan har kana jahiltar likita, ka kuma wadata da jahilcin ka idan har baka girmama malamin ka ba. Kamar yadda wani malami ya faɗi. Saboda haka ya kamata mu dinga zuwa makaranta domin mu yi amfani da abin da muka jiya. Mu girmamar da malamanmu da uwayenmu da abokan karatunmu domin mu yi alfahari ranar alkiyama. Ya Allah, ina roƙonka Allah ka gafarta mana baki ɗaya. Ka taimake mu ka taimaki iyayenmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
Sai waƙa sabkan Alƙur'ani daga bakin ɗaliban makaranta. Ɗaliban makaranta.
Ku yi a hankali ma, ku yi a hankali.
Ku saurara, ku saurara. Ku gyara, ku saurara.
Kai, gakka jona. Bari.
Wala durusul Arabiya Sabon Gari. Bismillah Allah Rabbi, farko da suna Allah. Allah ka ƙara salati gun Al-Mustafa ɗan baiwa. Uwan jalalu masoyi ka zama ginshiƙin dafawa, ibn ginshiƙin dafawa. Komai na samu a nan duniya ba za ni manta iyayena, iyayena rahamata sun kyautata tarbiyata. Wallahi ban da kamar su, ban da kamar su umma da abba. Raina cikin saƙoye, jinin su har ya tsiyaye, ranar haihuwa kuma duba. Ku dibi wawa jaki wani mai kutakin baki. Yana ma iyaye tsaki, san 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 ba zai dace ba, san san ba zai dace ba. Gaisuwa da yabawa gurin uwar ɗakin mu. Malama Zainab ce uwa da ba ɗan mama, ta sa ido da kulawa, an ba mu ilimi sosai. Fani da Qur'an da Arabic ko ɗaya ba ma ware ba, ai ko ɗaya ba ma ware ba. Wanda sai ya taɓa mu malama ba za ta bari ba, san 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 ba za ta bari ba. Wannan bikin sakkace da mun kayo talibi. Allah ka ƙara basira gun malaman mu da kowa. Gaisuwa da yabawa wurin uwar ɗakin mu. Malama, wannan bikin wa malama ko ta ƙarshe. Sun so a mu da hanyar tsira, ba su son mu makance, tabbas ba su son mu makance. Kamar bihan billahi a nan nake ƙarewa. Yayan uwa na kudu ba mu san darajar uwa da ta ba, darajar uwa da ta ba. Ko.
Sai nasiha zuwa ga iyaye don su san muhimmancin neman ilimi gare su daga bakin Malama Shafa'atu. Malama Shafa'atu.
Kai, ke.
أنفقوا في سبيل الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواننا المسلمون، أحييكم بتحية الإسلام، تحية المباركة، تحية الطيبة، تحية أهل الجنة، التي أولها السلام وأوسطها الرحمة وآخرها بركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amma ba'ad, da yake mun zo walimar sauka Alƙur'ani mai girma, zan yi bayani game da muhimmancin neman ilimi a taƙaice saboda babu lokaci. Amma kan dai in fara, waɗannan ɗaliban da suka sauke Alƙur'ani mai girma, muna musu fata Allah ya sa makaratunsu albarka, Allah ya sa sun yi na tsoron Allah. Waɗanda ba su yi ba, Ubangiji Allah ka ba su ikon yi. Sannan ina gargaɗin su, wai dan ka sauke Ƙur'ani ba shi zai sa ka kai karatu ka aje ba. So da yawa ɗalibai in an kai sabkan Ƙur'ani sai ki ga an yi ta batun makarantar Islamiyya. Saboda ni yanzu an ka sa hannu wurin biɗar ilimi. Sannan
Wanda duk abu ya ba shawa, ke ga an kira wance da wance sun sauke Alƙur'ani. Kina sha'awar ke ma a ce ga ki ke sauke Alƙur'ani, an baki certificate, an baki allo. Sai tare da ni, sai tare da zuwa makaranta. Sannan kuma da jurewa ga neman ilimi, haƙuri yana ciki. Sannan ina gargaɗi da uwayen yara, akasari uwayen yara sai dai mu tura ɗiya makaranta, ba su zuwa makaranta. In an tura ɗiya an zauna an kunna kallo, in babu wuta sai a jawo waya. Don ni, alhali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna, ɗalabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Ba a ce neman ilimi farilla ne ga yara ba, sai aka ce ala kulli muslim. Ya shahi babba, ya shahi yaro. Sannan babu tsuwa ga neman ilimi. Babu tsuwa ga neman ilimi. Yanzu waɗannan makarantun nan da akwai cikin muna karantar da yara, muna karantar da matan aure, amma yadda muke da ɗalibai yara babu da su matan aure. Saboda ni mata za a koma cikin gida a yi zaune. Saboda ni akwai wata hujja da zaka ba Ubangiji? Babu ta. Duk tambayar da Allah ya sa an kawa bawa ranar lahira, baka da hujjar ce ma Allah baka sani ba. Dan Allah zai ce wa bai tura mallamai cikin ƙasa ba, ya tura manzanni, sannan ga mallamai magada annabawa. Yanzu jiya wata malama ka bani labarin ɗaliban da aka gare ta makaranta, mata aure sun yi ɗaliba 50, amma shi ya ga tamu wallahi ba haka nan na ba. To saboda ni ya kamata ki dage duk aikin da kika ki ɗiban ma kanki lokaci, in ba da safe ba da daddare, amma wallahi kar ki zauna babu da ilimi. Sai da ilimi za ki sanin yadda za ki tarbiyyar 'ya'yanki. Yanzu yaro ya tai makaranta an waɗa mai allonai, karatun makaranta ɗai wani bai yi, saboda mallamai in ɗalibai sun yawa ba zauna za kai kai ta gwada ma yaro guda karatu ba. Amma in uwar yaro ta sani, ya dawo makaranta ke ce kawo allonka karanta in jiya. Ya karanta inda ba daidai ba sai ki gyara mai. To in kuma baki sani ba, yaro ya to ya ce, mama wallahi gobe malama Zainabu ta ce in ban iya allo na ba sai ta ban tashi. Kuma sai ta tsare ni ba Allah mama waɗa ni ba ta karanta ba, ba ta sani ba, ba ta iya ba, ba ta sanya da kada Allah ni ta yi ba ni wuri. Kai ni kai yo makaranta in baka kuɗin Asabar kuma ka dawo ka ce min in daddaka ma allo. Kuɗin Asabar ɗin dan ke ba yaro kuɗin Asabar shi zai sa ba ki tsaya a gida ki daddaka ma yaro allo. Saboda ni, saboda babu ilimi. Ba haka don Allah uwaye mata mu tashi wurin biɗar ilimi. Mu tashi ba mu makara ba. Kun san akwai wani cikin tabi'ina da ya wuce tare da almajirai nai. Ko da ya wuce sai ya ga wani tsoho yana kara yana alin lama hasa ɗebe dan, sai ya ce ma malam ai wanga ya makara. Sai malam ya ce a wuce dai mu tai gaba. Ko da ya wuce sun ka tai gaba sai ya ga wani tsoho an ɗaura mai abin ga ciki daga kunkuru ana kiɗi yana rawa. Sai malamin na ya ce to kaga wanda ya makara. Bi ma'ana ba tsoho wanda ka karatu alin lama hasa ɗemin dallallahu ba shi ya makara ba. A'a, tsoho wanda ya makara gashi ya tsuwa kuma bai tuba ma Allah ba. Ana kiɗi yana rawa. Don haka don Allah mu zage damtse wurin biɗar ilimi. Babu wata hujja da za ka ba Ubangiji. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahu li wa lakum wa lisa'iril muslimin.
Masha Allah, malama muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Sai addu'a daga bakin Malama Fatima. Malama Fatima Bashir.
Yaron nan.
Fatima Bashar, Malama Fatima Bashar.
Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ij'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma zakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar wa wajidna ya rabbal alamin. Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ya Allah ka saka mu kai, Allah ka ba mu alheri cikin ta. Ya Allah mana mu Allah ya kawo ka mu uwayenku da uwayen uwayenku. Allah ya ba su alheri duniya da lahira. Allah waɗanda na rasu Allah ya ji kansu. Mu kuma in ta mu ta zo mu cika da kalmar la Allah ya ba su, wanda adda Allah ya ƙara musu. Allah, wanda bai da miji Allah ya ba shi, wanda adda Allah ya roƙa musu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Malama, bismillah.
صلوا على النبي. صلوا على النبي.
Ke zauna.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا قاضي الحاجة، يا كاشف البلوى، يا مجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، يا من هو الذي يجير ولا يجار عليه، يا عزيز يا كافي يا غني يا فتاح يا رزاق. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka gafarta mana. Ya Allah, ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu kakanninmu da kakannin kakanninmu. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma malamanmu da malaman malamanmu. Ya Allah, wanda karatu da an kai ka sa albarka a gare shi. Ya Allah, wanda za a yi gaba Allah Ubangiji ka sanya albarka gare shi. Ya Allah, ka ƙara ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, wanda malama ta ku ka ƙara ba ta ilimi mai amfani da mu da ita da kullum jama'a musulmi Allah. Sauran ɗalibai da Allah bai gwada mu wannan rana ba, Allah Ubangiji ka nuna musu wannan rana. Ya Allah, muna roƙonka marasa lafiya mu na gida da na asibitoci Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, mu da adda lafiya ka ƙara ba mu lafiya, ka ba mu ikon bauta maka da lafiyar da ka ba mu. Ya Allah, masu basira daga cikin waɗannan ɗalibai Allah ya ƙara musu. Ya Allah, waɗanda ba su da basira Allah ka ba su. Ya Allah, muna roƙonka waɗanda suka ce mu yi musu addu'a, ka san buƙatocin mu, ka san nasu, Allah ka biya mana, ka biya musu, ka biya mu kullum musulmi Allah. Ya Allah, muna roƙonka ‘yan matan musulmi da samarin musulmi da sun ka lalace ma iyayensu, Allah ka shirye shi mu, ka shirye su, ka shiryar da kullum musulmi Allah duka. Ya Allah, muna roƙonka marasa lafiyar mu da gida da asibitoci Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, ka ƙara ruha mana asiri duniya da lahira. Da albarkata Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asiyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatik, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina, wa la tusallit alaina man la yarhamna. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta, wa la hamman illa farajta, wa la daynan illa qadayta, wa la hajatan min hawaij ad-dunya wal akhirah illa qadaytaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب
Allah ya saka wa malama da alheri, Allah ya maishe ta gida lafiya.
Assalamu alaikum. Don Allah ku yi shiru ku zauna. Lokacin da ake addu'a, muna tare da mala'ikun Allah, amma mutane, ƴan uwanmu musulmi, ga uwayen yara, ga yara waɗanda suka sauka. Ga mu mun zo neman lada, muna ba mu gudun mu kwasa mu kan musulmi mu koma da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani wuri wanda za a taruwa ana ambaton Allah, ana ambaton manzon Allah, face Allah ya aiko rasuwa a wannan wuri. To ta wace hanya ta ku kuma ku yi shiru domin mu yi, domin mu ji abin da Allah ke cewa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa. Sallu ala nabiyil karim. Sallu ala nabiyil karim. Don Allah, don annabi ku yi shiru ku saurara mu yi da abin da ya kawo mu, yadda muka zo wannan wurin lafiya, Allah ya sa mu koma gidajenmu lafiya.
Kuma mu koma da rahama, ya Allah ka gafarta mu.
Sai raba kyaututtuka. Sai raba kyaututtuka ga masu hidimar makaranta.
Ɗan ɗaga su.
Sai raba kyaututtuka ga masu hidimar makaranta. Hassan Abubakar. Hassan Abubakar. Umar Shehu.
Ina Umar Shehu?
Umar Shehu.
Ga shi ne ya to.
Bello Bala. Sai Hajiya Balaraba.
Wadda za ta ba da kyauta.
Waɗanda ba su ba da kyaututtukan, Hajiya Balaraba.
Ta taho. Tana ina?
Hajiya Balaraba.
Kai, ku tashi da ni, ku tashi da ni. Tashi.
Sai Hajiya Kulu matan malam.
Ba ta nan ta kira ta ba.
Sai Hajiya Maryam.
Ta taho.
Hajiya Maryam. To, bismillah. Za ku raba kyaututtuka.
Amma na ce idan aka ba su kyaututtuka ku ce musu masha Allah, saboda sun kasance suna hidiman makaranta. Mai hidiman makaranta, masu sharan makaranta, suna shimfiɗa tabarmin makaranta. Daga cikinsu akwai masu hidima da sosai. Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah ka saka wa uwayensu da alkhairi. Ya Allah ka sa su gama da duniya lafiya. Akwai wani bawa Allah yana hidima sosai ga makaranta, ya Allah ka taimake shi. Ya Allah ka biya mai bukatoci ne da namu da nasu da kullum musulmin Allah duka. Saboda haka idan aka ba su kyauta sai ku ce musu masha Allah.
Hassan Abubakar. Hassan Abubakar. Ina Hassan?
Ku ce musu masha Allah.
Ke, ke, ku tashi.
Umar Shehu.
Masha Allah.
Bello Bala. Sai monitocin makaranta. Mutum biyu. Monitocin makaranta.
Ke.
Aisha Umar Ummi. Aisha Umar Ummi.
To, ku jaye ne, ku fara ne. Jaye ne, tashi.
Aisha. Masha Allah. Masha Allah, barakallahu fi. Hawwa'u Muhammad. Ku ce mata ma.
Yan makaranta ban ji masha Allahu ba.
Masha Allah. Sai raba kyaututtuka ga ɗaliban da sun kai hazaƙa.
To, su shirya, ina suke?
A zazzauna a natsu. A zazzauna a natsu.
Kai, ku zauna, ku zauna ne.
Hajiya Hasi. Hajiya Hasi ta yo kusa. Hajiya Hasi. Hajiya Hasi. Ina Hajiya Hasi ita za ta ba Nafisa Aminu allonta na sauke Alƙur'ani mai girma. Hajiya Hasi ta yo kusa. Kai ku ce masha Allahu. Masha Allahu.
Kai, kai,
Masha Allah. Allah ya gwada masa.
Ke.
Hajiya Habiba Shehu. Hajiya Habiba Shehu. Hajiya Habiba Shehu. Hajiya Habiba Shehu. Ita za ta ba Malama Fatima Bashir kyauta. Fatima Bashir. Fatima. Masha Allah. Ku ce masha Allahu. Masha Allah, barakallahu fi.
Ke jara nan jaye.
Hajiya Nafisa Shehu. Hajiya Nafisa Alhaji Shehu. Hajiya Nafisa. Hajiya Nafisa. Ita za ta ba Malama Muhammad Mansur.
Ke, ke, kai, kai.
Aina Hafsatu Muhammad Mansur.
An tsaya, ɗaya, ɗaya.
Muhammad Mansur.
Ɗan shiga can gefe. Ku tsaya da malama ku.
Masha Allah, barakallahu fi.
Bari ke waje miki da Qur'ani.
Sai Hajiya Balaraba. Ita za ta ba Zainab Abubakar.
Ina Nafisa take?
Zainab Ahmad kyauta.
Ina Nafisa?
Ina take? Masha Allah, masha Allah.
Kai, ku ƙara
Masha Allah, barakallahu fi.
Jaye nan ga.
Hajiya Rabin Dare.
Abba da Allah gyara ni su.
Hajiya Rabin Dare. Hajiya Rabin Dare. Rabin Dare ita za ta ba Aisha Umar Ummi. Rabin Dare ta yo gaba, Rabin Dare. Ina Aisha? Aisha Umar Ummi.
Ke, ke, kai.
Hajiya Rabi. Asma Abubakar Ma'azu. Asma Abubakar Ma'azu.
Wala yana ba mu kashi.
Bismillah.
Ku sauka ƙasa, ku sauka. Duk tura su ƙasa gaba ɗaya, tura su ƙasa.
Ku ce musu masha Allah, barakallah. Sai Habiba Sani Donga. Habiba Sani.
Ga wadda ta hau, ga wadda ta hau ne. Ga wadda ta hau wurin.
Habiba Sani Donga. Huzaifa Shehu.
Abba jaye. Ga wadda ta hau.
Ku ce mai masha Allah. Huzaifa Shehu malamin makarantar mu kenan, a ce mai masha Allah. Hauwa Malam Zaki. Hauwa Malam
Zaki. Sumayya Muhammad. Hauwa Malam Zaki ita za ta ba Malama Sumayya Muhammad kyauta.
Ku sauka.
Ina Hauwa Malam Zaki. Ina Hauwa Malam Zaki ita za ta ba Sumayya Muhammad. Hauwa Malam Zaki.
Ke ku jare ne, ku jare. An ce muku ba ku.
Ku ce musu masha Allah. Hauwa Ahmad. Hauwa Ahmad. Ku da matan malam. Hauwa Ahmad. Hauwa Umar. Hauwa Muhammad sai ta zo ta adalla.
Kure an kai wurin rubuta ko.
Hauwa Muhammad Umar. Aina Hauwa Muhammad Umar. Masha Allah, barakallah. Ina Fadila? Fadila Sanusi. Mariya Ala. Masha Allah. Allahu barakallah.
Kai, ku ƙara ba, ku ƙara ba.
Sai Khadija Umar. Khadija. Ku ce mata masha Allah. Masha Allahu barakallah. To shi kenan yanzu sai a yi addu'a a ƙarshen. Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara mu ilimin ku hazaƙa da basira ya ƙara muku Ubangiji Allah.
Ku an tashi, ku tai.
Ga Hajiya Balaraba za ta rufe mana waje da addu'a.
Ke, ku je, ku je, ku je an tashi.
Ayi salati. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Wani na taɓa wurin ne.
Allah ka sa mishi Ya Allah ka taimake mu.
Oh.
Ya Allah waɗanda da masauki Allah ka sa musu albarka. Allah ka taimaki uwayensu. Waɗanda ba su ya Allah ka ba su ikon saukewa. Ya Allah Ubangiji ka sa mu wannan makaranta albarka. Ya Allah ka taimake mu. Ya Allah ka taimake musulmi. Ya Allah ka taimake musulmi, Allah ka taimake shi. Ya Allah Ubangiji ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka kawo ta marigayen mu na musulmi. Allah da ka zamanin Annabi Adam. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah tsohon da sabo Allah ka musu rahama. Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka ɗaukaka wa makaratu. Ya Allah ka sa mu ga malama albarka. Ya Allah ka tsare ta. Ya Allah ka kare ta. Ya Allah ka kare ta. Ya Allah ka sa makarantu da albarka na musulmi. Ya Allah ka sa makarantu da albarka na musulmi. Allah ka ɗaukaki wa makaranta. Ya Allah ka ɗaukaki wa makaranta. Ya Allah ka musulmi. Ya Allah ka sa mu makaranta albarka. Allah ka wa ga malama tsari. Allah ka kare ta. Allah ka sa Don darajar manzo Allah sallallahu alaihi
To ku ce an tashi.